Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Kuma da barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Kun da ji inda muka karanto muku labarai wanda aka tashi da su a safiyar yau, wanda kuma jaridunmu daban-daban suka wallafa. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi kamar yadda kuke gani, kuma babban bakonmu ya riga da ya iso. Barkamu da dawowa, Abdul Fatah.
Ta masu kallo, barkamu da dawowa tare da fatan kuna biye da mu, inda yanzu ga bakon nan wanda ke ba bako ba ne, wato Injiniya Magaji Muhammad, wanda aka fi sani da Yaya Gombe, kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Ranka da dai, barkan ka dawar haka.
Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu a gida da waje. Assalamu alaikum.
To, alaikum assalam. To ranka da mu kalli abin da jaridun ƙasar nan suke rawaitowa, wanda kusan akwai batun magana a aikin haji sun rawaito shi, batun magana a jiya da dare dai akwai mutum 18,000 da aka yi jigilarsu zuwa yanzu, kuma da safe labarai suna nuna cewar jigilan ya kai har mutum 25,000, wanda yake da cewar akwai mutane 23,000 da suke ƙasa, wanda dama can akwai a ragowar dai wasu dubu dubbanni da ƙasa wanda ba su tafi ƙasa mai tsarki ba. Sannan kuma akwai batun nan da aka rawaito na cewar hauhawan kayan farashin kayan masarufi, wanda tura ta kai bango, har yanzu an rasa inda gizo ke saƙa dangane da wannan hauhawan farashin kaya ɗin. Ga man fetur, ga komi yanzu ya riga ya hau. Shin gwamnatin Najeriya ba za ta iya yin wani abu ta saka hannu a cikin wannan lamari a kawo ƙarshen sa ba? Duk da mun san cewa wasu kayayyaki din bamu da alaka da su a gida Najeriya, ana da alaka da su ne ƙasashen waje, wanda kuma yaƙin ƙasar Ukraine da ƙasar Rasha ya haddasa tashin farashin wasu kayayyaki din. Amma mu fara da batun maganan harkan su wannan kayan masarufi din kafin mu je mu ɗauki wancan ɓangare din. Ya kake kallon al'amarin hauhawan farashin kaya idan ka ɗauki su man diesel da kuma man da jirgi take sha da fetur ɗin karan kansa da ya karanci ga wasu gidajen, amma abin mamaki sai ya ga man kuma a wajen 'yan bumburutu, kuma sannan ya babu shi a gidajen mai. Ina gizo ke saka?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abdul Fatah.
Na'am.
Al'amarin nan duka ya ta'allaka a wajen gwamnati ne.
Ita gwamnatin tarayya?
Eh, domacin yaƙin Ukraine da Rasha yana da muhimmiyar rawa da zai taka a duk duniya baki ɗaya.
Ba ma Najeriya ba.
Amma kai da Allah ya ma ƙasar ka, kana da mai, kana da kuɗin da za ka gina kowane irin refinery a duniya. Yayin da ka amfani da kuɗinka ka gina refinery a cikin ƙasar ka, to ina tabbatar maka kuɗaɗen da za ka biya kuɗin ma'aikata baki ɗaya ba da dala za ka biya ba, da kuɗin ƙasar ka naira za ka biya. Ainihin gurɓataccen man kansa, a turanci ake kiransa crude oil. Wannan man a ƙasar ka yake, za ka tono shi da kuɗin ƙasar ka ba da kuɗin dala ba. Inda a ce ka gane, shugabannin ƙasar sun gane cewa suka binne kuɗaɗe masu yawa a gyara refineries ɗinsu, suka sa kishi mai yawa akan ƙasarsu, ina tabbatar maka duk tsada na duniya da yake shafa ba zai shafe su ba, saboda dala ce ta ta'azzara a duk duniya take tsada saboda faɗan Ukraine da Rasha. To in kuna da komin ku na gida, injunan ku dama na a gida, ma'aikatan ku 'yan gida ne, crude oil ɗin a gida kuke, za ku sarrafa manku daga farko har ƙarshe, kun yi amfani da naira. Kun ga batun cewa tsadan dala bata shafe ku ba. Za ku samu man da zai ishi amfanin ƙasar ku, ku wadatar da region ɗinku kamar West Africa, ku wadata Africa, ku wadata wasu ƙasashen Turai, ku samu kuɗin shiga. Dala mai tsada sai ta zo muku a sauƙi. Kuna da man da ya tsada a duniyar, sai ku samu kuɗin dala ɗin ya ta shigo muku saboda kuna da abin da za ku ba su. Amma a cikin rashin sa'a, mafi yawan mahukunta Ba sa kishin ƙasa ba, ba su inganta ma'aikatansu na refinery ba, ba su inganta injunan ba, ballantana su samar wa ƙasarsu har ma su samar makwabta. Dalilin da sa abin ya zo ya shafe su.
Na'am, to amma ta ina kake ganin tun da ka a farkon maganan ka yi maganan cewa ka ɗaukar alhakin akan ita gwamnatin tarayya, ta ina ya kamata a shigo a gyara al'amarin?
To ba zan ce ya ƙure musu ba, tunda ƙasa tana da kuɗi sosai, har yanzu ba ta ƙure ba. Maimakon kuɗin da ake fitarwa ana siyo diesel ɗin da tsada, kusan diesel yana tashi naira 800, abin naira 190 da 200 a da. Trailer ɗaya misali, a lita ɗaya tana 120 ko 200. Trailer daga Lagos zuwa Maiduguri ko daga Lagos zuwa Daura ko daga Lagos zuwa Yola, a lalace sai ta cima drum 5. Drum 5 kuma kana magana kusan lita 1,000. In a da naira 190 ko 200 zai cika maka wannan, kana maganin 200,000 zai iya maka ɗaukan maka kaya daga Lagos har zuwa misali Maiduguri. Amma yau in za ka sha lita 1,000 akan 800, kana maganan dubu nawa? A wajen 1.6 miliyan naira kenan a ɗauko kayan kaɗai. To ina ka samu a misali kuɗin mai kawai ya tashi maka haka, to abin da ka ɗauko ɗin ina kake da ribar da za ka samu? Su abubuwa sun zamanto abin da suka zamanto, sun ta'azzara. In ba gwamnati ta nazari mai kyau ba, ta ƙoƙarin ta da refinery ba, in wannan yaƙi ya zo ya ci gaba da wata 18 zuwa gaba, ina tabbatar maka ba Najeriya ba, ƙasashe da yawa za su iya durƙushewa. Don haka gwamnati, kuna da sauran lokaci, ku yi ƙoƙari ku yi nazari mai kyau, ku amfana da kuɗaɗen da kuke da shi, ku tada refineries ku domin ku amfana da wannan yaƙin. Duk da ba abin so ba ne ana yaƙi, ka amfani da wannan don ka cimma riba, amma zaman muka dole talakawanka suna ta'azzara, suna wahala, abinci ma na gagaran su, ballantana a maganan taki. Taki da ana maganan 2,000, 3,000, amma yau taki ya koma 30,000, 18,000, 28,000, nau'i daban-daban na taki. Ina dalili? So wani abu bai daɗi ba, saboda takin nan bamu da shi, an ɗauko shi misali daga Ukraine, duk da sun datse hanyoyin suna ɗauko shi ta ɓarauniyar hanya take ta tsada. A ɗauko shi misali daga Morocco, duk ina kawo su dai ba inda za a kai sai bakin ruwa. Bakin ruwan nan kuma dole motar da za ta ɗauko su ba da ruwa za ta amfani ba, ba da fetur take amfani ba, da diesel take amfani. Diesel daga naira 190 ya koma 800. Ina talaka zai sa kansa? Duk abin da aka kuma aka kawo misali taki aka kai gonaki, abin zai koma kan talaka. Abin da ake sayarwa 5,000, 3,000, 4,000, 30,000, in ka sai taki in ka zuba a gonarka, wannan buhu ɗaya zai iya noma maka buhu nawa na masara da za ka iya mai da wannan kuɗin. So don haka ina kiran shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da babbar murya ya kira minista na ma'aikatar gona su tabbatar sun haɗa kai da minista ta kuɗi da GMD na NNPC su tabbatar da ƙoƙarin a tada refineries. Da yayin da aka tada refineries, duk by products da ake suwa daga waje ɗin yana nan a jikin mai. In muka tada refineries mu, za mu iya tada kamfanin taki. In muka kamfanin taki, za mu wadata Najeriya, mu wadata West Africa, mu wadata Africa baki ɗaya. To Najeriya sai dai mu zamanto mu kanmu muna da abin da zai kawo mana kuɗi. So ba za mu rinka cewa sai mun canza nairar mu, mun sai dala kafin mu shigo da abun mu ba.
To amma
In gwamnati suka sa kaimi akan abin.
Haka ne, amma idan ka duba za ka ga kama a iya nan Najeriya ba iya kaɗai faɗan Rasha da Ukraine ne yake shafar wannan tsadan kayan masarufi ba. In ka duba za ka ga rikicin da ake fama da shi na 'yan bindiga, wanda idan ka duba za ka ga manomanmu da dama ma ba sa samun damar yin noma. A wasu jihohin ma ana sa musu tara ne, har in suna son su yi noma sai 'yan bindiga sun sa musu tara na miliyoyi na cewar to sai sun ba da miliyan kaza to za a ba su damar su yi noma. Wasu ma suna kawo koken cewa in sun yi noman sun gama sun girbe, 'yan bindigan ne suke kwashewa su je su sayar. Ba ka ganin wannan shi ma yana ɗaya daga cikin abin da ya sa a nan Najeriya abubuwan suka ta'azzara, ba iya faɗan Ukraine da
To duk da na sai koma akan gwamnatin tarayya, duk a mulki makasudin mulki kansa akan talaka, a kare masa rayuwansa, dukiyarsa da mutuncinsa. In har wannan abubuwa uku ba samu ba, ba Najeriya ba, duk duniya kowace irin gwamnati ta kasa. Don haka gwamnati ta kasa, ta kasa tsare dukiyoyin jama'a, ta kasa tsare rayukansu, ta hana noma inda a ce suna nan akan diddigensu wa ɗan ta'adda.
Ku da kuke da jiragen sama na yaƙi, ku da kuke da bamamai, wasu masu bindiga sun isa su muku abu in dai kun tsaya kan diddigen su. Gwamnati dole su tsaya da kafansu su yaƙi wannan abu. In ba haka ba, za a kai ga gabar da ba abin da zai iya motsa ƙasar. Domacin ɗan ta'adda, ko ƙarami ko babba, in ya ciza ya ga cewa ba a masa komai ba, to gaba ba ma ciza ba, haɗewa zai yi. Amma in duk wani abu da za su yi taku, in suka fara taku, gwamnati ta nuna musu iyakarsu, wallahi da kansu za su janye, wanda suke da niyya kuma ba za su yi ba. Don haka dole gwamnati ta yi ƙoƙari ta dukkan abin da za ta yi ta tabbatar da manoma sun samu 'yancin nomansu, matafiya akan hanya sun samu 'yancin tafiyarsu, wanda suke gidajen su samu su bacci da ido biyu ba da ido ɗaya ba. In ba su haka ba, to alal hakika hakkin da aka ɗora musu ba sauke ba.
Na'am. To baya ga wannan, ya kake kallon matatan shi Aliko Dangote, shahararren ɗan kasuwan nan, zai taimaka wajen ganin cewa an kawo wato a sauƙin lamura a nan gida Najeriya?
Alal hakika zai iya taimakawa, amma duk taimakawansa fa dole gwamnatin nan fa ta tarayya sai ta tsaya da diddigenta. Duk abin da Dangote zai a Lagos, ai ba Lagos kaɗai za su yi amfani da shi ba, dole zagaya a jihohi 36. Bayan ya zagaya jihohi 36, zai zagaya makwabtan ƙasan duka. To amma in aka ce maka diesel yana naira 800, tirela ɗaya misali in za ta sha lita 1,000 kafin ta ɗauki kaya ta kai ƙurewar Najeriya, ina kuɗin da za a direba ko mai gidan direba zai biya ya ɗauki wannan kayan ya kai wa talaka ya samu, a nawa zai je wa talaka misali? So dole sai fa gwamnatin nan sun yi duk abin da za su yi wannan refinery ɗin, a tabbatar da cewa duk kayayyakinsu kada su dogara da waje, su dogara da albarkatun Najeriya, amfani da naira ba dala ba. Duk abin da zai zo amfani da dala shi ke ta'azzara ƙara tsadan abubuwan. Kuma duk wani abu gwamnati in ta ga dama tana iya dukkan yiwuwa yin mai yiwuwa, domin cin suna da albarkatun kayan man, daga gurɓataccen man zuwa iskan gas ɗin, komai suna da shi. Kuma duk waɗannan by-products na kamfanin taki da sauran ababai duka daga nan ake samun su. So ba sai mun dogara da Ukraine, Rasha ko kuma sauran ƙasashen duniya ba.
Na to bari mu dawo abin shafi baya ga wannan labari na man fetur da kuma sauran wato tsadan kayan masarufi da suke faruwa a nan gida Najeriya, wanda ma idan ka kalli ko da ƙasar Ghana ne, ƙasashen ƙetare ma'ana, ka dubi ƙasar Ghana har ma sun yi zanga-zanga dangane da wato tsadar rayuwa da ake ciki a can ƙasar kenan. Mu dawo ga Najeriya. Idan muka zo mu gida Najeriya, za mu ga cewar hukumar jin daɗin alhazai na ƙasa zuwa yanzu ta ba da sanarwar cewar ta kwashe maniyata 25,000 cikin 20,000 da 43,000 da Saudiya ta ba su. Ya kake kallon ta ina wannan matsala wanda duk shekara sai an samu makamancin irin wannan matsala, kuma gashi ijiya shine wato wa'adin da ita Saudiya, ƙasar Saudiya ta bayar na rufe wato iyakokinta domin samun fara gudanar da aikin haji cikin kwanciyar hankali da nutsuwa da kuma tsaro, wanda dai ana ganin cewa har yanzu dai a yanda ita hukumar ta ce za ta yi ƙoƙari ta ga ta kwashe sauran su maniyyata din.
To wannan duk laifi da ya koma kan hukumar a aikin haji na ƙasa, na ko kenan kuke kiransa ko a turance.
Mm.
Laifi duk yana kansu. Waɗannan alhazai fa wasu sun biya kuɗinsu tun 2020, aka ce akwai ciwon corona, ba aikin haji ba. Wasu ka sake biya 2021, aka zo ba aikin haji ba.
Mm.
Yanzu an da 2022, shekara 2 pending ga wannan, a ce kuma duk da haka ba ku shirya ba. Wannan akwai sakaci a ciki, akwai rashin mai da hankali, akwai rashin ɗaukan abin da muhimmanci. To da in sun ɗauke da muhimmanci da haka bai faru ba. Amma muna fata duk da Saudiya ta rufe filin jirgin saman su na Jidda da na Madina, muna roƙo su taimaka, su taimaka su ba su ko da wasu awowi 18 zuwa 24, su kuma su yi ƙoƙari su ji tsoron Allah, su fidda son zuciyarsu, su kawo kishin ƙasa, su kawo son Najeriya, su ƙoƙari su amfani duk abin da za su yi, su ƙoƙari su kai su ƙasa mai ƙarfi tsarki.
To bari mu tsunduma ga abin shafi harka na siyasa, inda aka jiyo shi injiniya Dr.
Fata na kenan.
Rabiu Musa Kwankwaso ya bayyana wasu dalilai da yake ganin cewar akwai waɗanda suke wa jam'iyyar tasu Wato zagon ƙasa na wato haɗe wasu da wato jam'iyyar Labour Party, inda ɗan takararsu na shugaban ƙasa shine wato Peter Obi. Idan ka kalli wannan haɗaka ɗin, me kake ganin wani irin makoma za a iya samu matuƙar sun yi haɗaka ɗin, da kuma illolin da ake ganin cewar shi Kwankwaso ya ce bai zai wa shi wato Peter Obi mataimaki ba?
So, a 'yan siyasa dai al'amarin babu daɗi, al'amarin babu daɗi. Duk kusan kowane fati ma kan warja ce. Kamar yadda muka ce a kullum, APC da PDP abu ɗaya ne. In ka duba su daga gaba, watakila kaga APC, in ka duba su daga baya, kaga sun juya PDP. To haka sauran fatin ma duka. Najeriya ba za a samu mafita mai kyau ba sai talaka ya nemi 'yancinsa. Talaka yana iya samun 'yancinsa kaɗai ta inda zai zaɓi ingantaccen ɗan takara daga kan kansila, majalisar jiha, majalisar tarayya na sanatoci da na National Assembly, gwamnoni, har zuwa shugaban ƙasa. In talaka ba zai wa kansa adalci ba, ya wa iyalansa adalci ba, ya wa ƙasar su Najeriya adalci ba, ya fidda son zuciya, ya tsaya kan diddiginsa, ya nuna ba tsoronsa yake ba, ya nuna cewa shine sarki, ƙuri'arsa da ƙuri'arsa suke gadara, da ƙuri'arsa suke gadara, ya nuna musu cewa baya son abun aljihunsu, baya son abun hannunsu, ga abin da yake so: a masa hanya, a masa taki, a masa asibiti mai kyau, a kawo masa jami'an tsaro masu kyau, a kawo masa dukkan abin amfanu na kasuwa da zai saya a cikin sauƙi. Wannan ba zai samu ba sai ya fidda son zuciyarsa akan abin da yake so a masa shi kai kaɗai. Sai dai ce ga abin da ake so a al'umma: a gyara mana hanyoyinmu, a gina mana asibitocinmu, a sama mana likitoci, yaranmu da suke gida a maida su makaranta, a gyara makarantun, a kuma biya malamai dukkan hakkinsu. In har gwamnati za su iya zuwa suna daidaitawa da 'yan ta'adda, 'yan Boko Haram, ina dalilin da sa ba za su daidaita da malaman makaranta ba, wanda ilimi yana ɗaukan kaso sama da kashi 60 a kowace ƙasa a duniya? A duniya in ta kyau, sauran al'amura sun yi kyau. Sauran 45 ko 40 ne za a nemi sauran. Ana wasa da shi. To don haka gwamnati dole komi ya ta'allaka gare su. In suka so gyara, za su gyara. In ba su so gyara ba, ba za su ba. Don haka talaka ya tabbata shi kaɗai zai iya samun makansa yanci, shi kaɗai zai iya samun kansa makoma. In bai mai da hankali ya mai da muhimmanci akan ƙuri'arsa ba, to alal hakika za a koma gidan jiya ne. Amma in ya tsaya ya jajirce, ya ce dole shi bai da fati sai inda mutumin kirki yake. Misali, in kana APGA kaga mutumin kirki a PDP, sai ka zaɓe shi. Kana PDP, in kaga mutumin kirki a NNPP, sai ka zaɓe shi. Kana Labour Party, in kaga mutumin kirki a APC, sai ka zaɓe shi. Don haka kai mutumin kirki inda yake duka nan fatin ka yake. To talaka in yi haka zai ƙoƙari ya zaɓan ma kansa mutane ingantattu, daga kansiloli zuwa 'yan majalisar jiha, zuwa majalisar tarayya, zuwa gwamnoni da kuma shugaban ƙasa. Ina ka haka sai a samu wakilai na gari, sai ƙasa ta yi kyau.
Na'am, to alhamdulillah. Ba ga waɗannan labarai, mu dawo ɓangaren abin shafi matsalar tsaro, inda zuwa yanzu akwai su waɗannan waɗanda harin nan da ya faru a can Shiroro a jihar Niger, inda 'yan bindiga suka yi awon gaba da wasu 'yan ƙasar China. Tare da kuma ita kullum gwamnati tana bugan ƙirji cewar tana ta ƙoƙarin kawo ƙarshen matsalar tsaro, abu ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa. Ko ina gizo ke saƙa?
To, alal hakika a kullum yadda suke cewa suna ƙoƙari, muna fata mu ga ƙoƙarin a ƙasa. Kare aka ce ana biki ya ce me?
A gani a ƙasa.
A gani a ƙasa ko ya gani a ƙasa. So misali, muna son mu gani a ƙasa. Muna ta ji miliyoyin kuɗi, biliyoyin kuɗi, triliyoyin kuɗi, an ce an siyo jiragen sama na yaƙi, an ce an siyo makamai, an siyo bindigogi, an siyo harsasai da sauransu. Amma rashin tsaro a kullum sai ƙara ta'azzara yake yi, most especially a arewa maso yamma, kamar su Zamfara, Sokoto, zuwa arewa ta tsakiya, Naja da Kaduna da sauransu. To in har an siyo waɗannan makaman, to alal hakika da mun gani a ƙasa da yadda Rashin tsaron yake ta ta'azzara, da dole ta koma baya baya.
Injiniya, idan ka ce da kun gani a ƙasa, kana nufin cewar babu waɗannan makaman da ake cewa an siya ne, ko kuma me kake nufi?
Makamai mun ji an saya, amma a ji a ta lugudan wuta a sama har ma dan ta'adda ya rasa inda zai sa kansa, ya yi fara "Wayyo Allah, ina zan sa kaina, na tuba, na aje bindigar." Abinda muke so mu gani kenan.
Amma kuma gashi nan 'yan ƙungiyar ISWAP suna nan suna ta miƙa wuya a can da 'yan Boko Haram a can jihar Borno.
A can jihar Borno.
Ba ka ganin haka din saboda matsin lamba ne da su jami'an sojojin Najeriya suke musu?
To, alal hakika ta ɓangaren Boko Haram a North East, arewa maso gabar, an samu ci gaba sosai ba kaɗan ba. Sojojin Najeriya, muna yabanya muku irin wannan ƙoƙarin da kuke a Maiduguri, Yobe, Adamawa da sauran wurare. Muna son mu ga rubin wannan ƙoƙarin a irin su Zamfara, Naja, Kaduna, Sokoto da Birnin Kebbi da kuma sauran jihohin Najeriya baki ɗaya.
Na'am. To, daga ƙarshe, a menene ya kake kallon gashi a zaɓuɓɓukan shekara ta 2023 suna ta ƙara gabatowa, sannan kuma ga matsalar tsaro tana ta ta'azzara, ya kake ganin zaɓen nan ma zai gudana?
A gwamnati in ta ga dama, zaɓe zai gudana, domin a jiha ɗaya in an tashi zaɓe akan ɗauki, duk da Najeriya bamu da jami'an tsaro isasshu, a zaɓe da aka yi na Ekiti kwanan nan an ɗauki sama da 17,000 'yan sanda. To, alal hakika in gwamnatin ta ga dama, muna da kuɗi, a cikin wata 3 zuwa 4 za a iya training ɗin yara in ana son sama da 250,000 zuwa 500 a kan wanda muke da suna da aka haɗa su aka sa ko ina, za a samu a yi zaɓe a cikin sauƙi. A rashin tsaro da ya ta'azzara shi ma ya sauko to the lowest order. A rashin a tsadan abubuwa da yake ta faruwa, rashin zaman lafiyan shi yake kawo shi. Yayin da aka samu zaman lafiya, manoma suka samu suka yi noma a cikin sauƙi, diesel, man diesel ya sauko a cikin sauƙi, aka samu farashin man ya sauƙi, kaya suka yi sauƙi, komai zai iya saukowa. To, dukka gwamnatin tarayyar da ita ce mai yi din, muna fata su yi din.
'Yan ƙasa suna ganin cewa sun jima suna zaɓe, a wato ba su samu abin da suke hankoro na ganin cewa sun samu adalin shugaba wanda kakansu za ta iya yankewa a lokacin sa ba, kakansu za ta iya yanke saka a wannan lokacin su ba. Suna ganin cewar masu zaɓen sun haƙura da shi. Wani ƙarfafa musu gwiwa za ka yi domin ganin cewa sun fito sun kaɗa ƙuri'a su?
Ina roƙon su su yi haƙuri, su yi haƙuri, su yi haƙuri. Wannan ƙuri'ar ita ce 'yancin su. Yayin da in ba ka yi zaɓe ba fa za a maka zaɓe. Ko duk lalacewarka dai, abin da ranka yake son nan ya fi abin da ran wani yake so, misali makanka. So in kana son kanka, rayuwarka ta inganci kuwa, dole dole ka kauda ɓacin ranka, ka kauda a fishinka, ka koma ka zaɓa, don ma ka zaɓi na kirki.
Na'am.
A zan ba ku sata ansa, talakan Najeriya. Kada ka ce kai kana APC, kana PDP, kana NNPP, kana LP, Labour Party, ko kana SDP misali. Ka tsaya ka saita kwakwalwanka, ka kawo rariyar tankaɗenka, inda mutumin kirki yake duka sai ka jefa satellite ɗinka a kai, ko da ba fatinka ba, sai ka ƙoƙari ka zaɓe shi. Tun da na kirki ne, yayin da ya je wajen wakilci zai wakilci na gari. Ko da ba fatinka. Yayin da APC, mutane APC suka haka, PDP suka haka, APGA suka haka, NNPP suka yi haka, LBP suka yi haka, suka zaɓi mutanen kirki suka sa a tsakiya, to ina tabbatar maka mutanen kirki masu kishin ƙasa ne, mutanen kirki masu son Najeriya ne, mutanen kirki masu son 'yan Najeriya ne. Yayin da suka zo tsakiyar ƙasa a National Assembly, dole su kawo ƙuduri mai kyau akan ƙasar, dole su kawo wa Najeriya mafita mai kyau, dole su kawo a sauran jihohi mafita mai kyau, sauran local government mafita mai kyau. Yayin da local government 774 suka samu wakilai na gari, jiha 36 da FCT suka samu wakilai na gari, a 'yan majalisar tarayya 360 da wani abu suka samu nagari, aka samu sanatoci 109 wanda suke wakiltar Najeriya nagari, to alal hakika ƙasar sai ka ga ta koma kan turba mai kyau. Najeriya jiya kyauta ya da kamar yau. Duk inda ba a sha'awanta din za a koma ana sha'awanta. Inda ake ganin green passport tankar criminals ne, za su koma yaba green passport a ko'ina a duniya.
Na'am, to ranka daidai da wannan gaba ina ganin za mu je hutun takaitaccen lokaci. Alabashi da muka dawo shirin sai daura. Masu kallon mu, shirin sharhin jaridu mu kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna tare da mu tun farkon shirin, kun ji yadda muka kwararo bayanai dangane da wasu kanun labarai, da haka kuma muka je hutun wato lokaci na inda muka je zagaye na biyu, inda muka je muka shigo da shi wato Injiniya Magaji Muhammad, wanda ka sani da wato Yaya Gombe, wanda kuma kun ji a cikin tattaunawar tattauna batutuwa da yawa. Da haka za mu je hutun rabin lokaci, da muka dawo kuma za mu je zagaye na uku, wato shine buɗe muku layi domin shigowa cikin shirin kuma da taku gudunmawar, tare da fatan aka kira mu ba za a ci zarafin wani ko wata jam'iyya ba, ko kuma dai a ci zarafin wani a mai da martani ba, tare da fatan mutum kowa zai kira ya bayyana ra'ayinsa. Ta haka nake cewa mu dan je hutun rabin lokaci, alabashi da muka da shirin sai daura. A yanzu kan sai mu ce a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwar.
To madalla, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu. Kuma yanzu lokaci ne wanda za mu buɗe layukan waya wanda ku da kuke gida za ku shigo cikin shirin kamar ana yi da ku a nan, ku ba da taku gudunmawar wanda suka danganci labaran da muka karanto muku wanda kuma aka yi sharhi a kai. Barkamu da dawowa, Abdul Fattah.
To Fatima, barkanmu da dawowa tare da masu kallon mu. To ga ma kira na farko a cikin shirin. To Awwal Abbas a faɗaɗa shi ne ya buɗe mana layin yau. A faɗaɗa, barka da shigowa.
Abdul Fattah Hassan, barka da safiya.
To barkanka dai.
Kai da Bakano wannan ka ce ba zazzagi ina gaishe ta.
To yana amsawa, tana amsawa.
Sallah na.
Kuma Abdul Fattah Hassan, da Allah ka roƙe ka wani alfarma, da Allah sai ka roƙan mun injiniya.
Na'am.
Ka gaya ma injiniya ni dai anan zai dai ba da ragon layana ba san inda yake ba.
To.
Yana Abuja ne ko zai iya karɓo min na wurin shugaban kasa?
Yana je Rufai.
To kaji an ce yana je 'yan Rufa'i.
A'a a'a, wannan gwamnan ni ka raba ni da shi. Ni ina neman gama da shi lafiya ne.
Gwamnan kan
Wannan gwamnan ka raba ni da shi, ni ina kosa an gama da shi lafiya ne, ni mu raba lafiya da shi. Yawa.
To ba ga wani ma tsohon gwamna ne ya raba shanaye 2,000 ba?
Na gani Abdullahi, na gani, na gani, na gani, abu ne mai kyau wallahi. Wallahi mun yi murna. Sai na ji kamar a ce a Zaria ma aka zo aka yi wannan dabgen, wallahi da mun ɗibi dabge yadda ya kamata.
Gaskiya ne, taɗi lalle fa.
An jima Rufai zai zo.
To Allah ya kawo mana irin su Abdulaziz Yari da yawa, haka muke so.
Su Malam Nasiru suna nan kuwa.
A dan Allah ka bar mu maganar Malam Nasiru, dan Allah ka bari Abdul Fatah, dan Allah ka bar mu maganar Malam Nasiru. Ni ina maka magana kawai na ce in dai injiniya da yadda zai yiwu da Allah ya gaya mu shugaban kasa, da Allah ya taimake ni da ragoni a faɗaɗa daga Zaria, ina da buƙata.
A faɗaɗa rago ko kuma a bar shi ɗan daidai?
Yau ko ya bani ni ko ka zurin a bani.
To barkanka da shigowa faɗaɗa, tare da fata an waye gari lafiya.
Suna na Awal Abbas a faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya.
Barka da shigowa.
Matasan mun ji kanun jaridu, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Wannan kafa ta kullum muna ƙara muku addu'a, Allah ya ƙara muku ɗaukaka da ci gaba.
Amin ya Allah.
Kuma Allah ya ƙara muku basira yadda kuke zuwa mana da sahihan labarai, kuke mana a zuwa yan bako ya mana fashin baki, muna godiya ƙwarai da gaske.
Amin ya Allah.
Abdul Fattah Hassan, a injiniya ya maganganu da yawa, amma akwai inda injiniya ya kamata ya fashin baki sosai, sai na kaman a nawa fahimta kaman bai yadda ya kamata ba.
To.
Akwai inda ka taba shi akan maganar Peter Obi da Rabiu Musa Kwankwaso, ya yake ganin abubuwan. Na so a ce injiniya ya faɗi kowa, ya fashin baki akan kowa, ya ga kuma wa ya kamata ya wa a cikin su, waye ya kamata ya bi wani. Ai ba yana cewa wai ko gidan giya wai akwai babba.
To za a yi. Za a yi, za a yi.
Idan ka kalli siyasar Rabiu Musa Kwankwaso ka hada da Peter Obi, ban taba zuwa lahira ba, amma kamar tazaran duniya da lahira ne nisan su.
To lalle fa.
Saboda ba kusa ma suke ba, kamar ba ma ce ba ta inda za ka haɗa. Idan ka kalli Rabi'u Musa, mu a nan arewa dan ka ce siyasa, mutum ko yana so ko ba yana so, ko muke yanka da Rabi'u Musa Kwankwaso, babu Maradona a yanzu na siyasa wanda ya iya hurga ƙwallo a da ya iya siyasa, Allah ya mai alfarma a yanzu dai irin Rabi'u Musa Kwankwaso. Ka duba yadda ya ɗauko ita Kwankwasiyar, aƙida ce, ba kuɗi ake badawa ba, fahimta ne da gogewa ya iya ɗauko ya kafa ita wannan Kwankwasiyar. Ai akwai 'yan siyasa kafin shi da yawa, ba wanda wani ya jarraba ko maka basira haka a arewacin Najeriya babu. Kuma mu arewacin Najeriya mu ne Allah ya mana alfarman 'yan siyasa tun farkon kafa tarihin Najeriya, tun farkon siyasar Najeriya, ba wanda Allah ya musu baiwan 'yan siyasa suka iya mulki irin 'yan arewacin Najeriya. Kuma dole za a iya haka Ubangiji mana alfarman. To a yanzu dai Malam Aminu Kano bai samu wakili a yanzu dai a arewacin Najeriya irin Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Mutum ne wanda ya zo da abubuwa kala-kala, kamar yadda kai magana, ka dubi gwamnan da ya a Kano, ya yi abubuwa da yawa, ya kirkiro abubuwa da yawa. Wannan gadan da muna ganin su a wasu ƙasashen duniya ne, Rabi'u Musa Kwankwaso ya kirkiro wa'annan gadojin, ga yana duk kowa ya ɗauka. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kirkiro dan talakan da baban shi bai da ₦1,000 a bankaɗan matashi, amma Rabi'u Musa Kwankwaso zai ɗauke shi ya kai shi India, ya kai shi America, ya kai shi India, ya kai shi Faransa, ya kai shi da ya je ilimi, shi ma ya kafaɗa kafa da ɗan gwamna da ɗan minista da ɗan sanata. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya kirkiro da auren zaurawa, ya tashi Kano ga auren na mutuwa, ya kirkiro da auren zaurawa a baki jari a yau, ya kirkiro da CRC mata haihuwa kyauta, ya kirkira abubuwa nan da yawa. Tsakani da Allah muna gode masa, ya yi abubuwa, shi sa har mu mutanen da muke kwaɗayinsa. Saboda haka Peter Obi gwamna kawai yayi, in ba gwamna bai da wani gogewa a gwamnatance. Ya yi minista da Rabi'u Musa Kwankwaso, ya riƙe kafir da ina ne, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi sara ina, ba za ka taɓa haɗa su ba ma. Wai a ce ma yanzu Rabi'u Musa Kwankwaso ne wai zai ma Peter Obi wai mataimaki? Ai mu ma da muke son shi ma mu bar san shi, siyasa na jama'a ta lalace. Muna kira ga Rabi'u Musa Kwankwaso, muna so lalle kamar yadda injiniya ya faɗa, ya kamata su jam'iyyu su ma su zo, kuma ko a ina mutumin kirki ke zaɓe shi. Idan Labour Party ta ga za su haɗu da Rabi'u Musa Kwankwaso a haɗu a ci a kawo shugabanci mai kyau, muna fata. Amma an ba ka ba, kowa ya zai gwada kwanci shi, gwada soyayyarsa, a ga wane ne jama'a. Kuma kamar yadda injiniya ya ƙara faɗi, wannan magana yana da matuƙar muhimmanci. Duk inda mutumin kirki yake a kowace jam'iyya, ba sai lalai PDP ko APC ba, ka je ka zaɓe shi dan ka samu shugabanci na gari, ka samu wakilci na gari. Da ƙarshe kuma ina kira hawa-hawan kayan farashi ga shugaban ƙasa, don mun san kiran da ake baya ji, amma ba za mu bar kiran ba. Wallahi Abdul Fatah, jama'a suna cikin masifa, jama'a suna cikin bala'i, kasan mu da arziki amma ba mu mori arzikin ko dilli. Muna kira ga shugaban ƙasa, don ba za mu kira ba, shi yake gaba da kowa a duk Najeriya. Mai ji tsoron Allah ya goyo mu. Talakan Najeriya duka yayi mai yawa, ba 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 yayi yawa, mun rasa inda za mu sa kanmu. Ba tsaro, ba abinci, ba ilimi, ba lafiya, ba titina masu kyau. Shugaban kasa inda wani abin da za a taimake mu, don girman Allah, lokaci da kure mishi ba, ya fito da wani tsari da talaka zai samu sauƙin rayuwa. Hawa kayan farashi ya yi yawa, don girman Allah muna kira ga shi. Har yanzu muna mai kyakkyawan zato, har yanzu yana da sauran lokaci. Da fatan za ku tashi lafiya. Awal Abbas a fata daga birnin Zaria. Allah ka ba mu zama lafiya da karuwa arziki a wannan ƙasa. Allah ka ba mu shugabanni waɗanda za su so mu so su, in mun ga su mai farin ciki, su ga mu farin ciki.
To, a Malam Awal Abbas a faɗaɗa, muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Muna tare da Alhaji Abubakar ɗan Hausa a Niger State a Kwantagora.
To, barka da shigowa ɗan Hausa, mutanen Kwantagora.
Ina muku barka da warhaka.
To, muna amsawa.
Yawa.
Me ne gudunmawar ka tare da fata za ka ɗan rage sauta akwatin talabijin ɗinka?
Akan magana zaɓe.
Na'am.
Shi nake son ɗan yi magana akan.
A TV ka har yanzu sautin talabijin ɗinka yana da ƙara haka.
To, na rage.
To, muna jin ka gurguje.
To, maganar zaɓe da ya kawo, ina ganin kamar injiniya ya ɗan so ya manta. Talaka a Najeriya ya ni na ga abu guda biyu. Na dai ga lokacin da akwai wanda ya kona katin zaɓen shi akan Janar Muhammadu Buhari bai ci zaɓe ba. Na ga yanzu waɗanda suka kona katin zaɓensu akan ya ci zaɓe. To, ina so kamar wata kafa da ake faɗakar da mutane, a riƙa ba mutane haƙuri akan abin da ya faru baya.
Don mutane sun ja iska yadda da ake tunanin da za ka faɗa musu cewa yau ga wanda zai kula da su yanzu.
Na'am.
Don sun ja iska. Kaga in ka kula da ba haka ba, da talaka ya ci gaba da cin zaɓe a Najeriya a Arfa a hako da yaushe. Saboda ka kula talaka ya ce zaman lahiya da kuɗin shi a Najeriya, duk wanda ke ɗan Najeriya ya san da haka. Me yasa zaman lahiya? An ware katin da za ka tura ma mutum, ka tura a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, abu ya gagara. To kaga dole sai an faɗakar da mutane cewa a katin zaɓen nan naka shi ne yancin ka. Idan yau ka yi asara kamar ɗan kasuwa ne, gobe ba za ce za ka yi asara ba. Sannan ka auna haihuwa kake yi, a idan kake ka faɗi shin zari'a ka bai makomarka. To kaga saboda haka sai an ta faɗakar da mutane akan wasu abubuwa don su huce zuciyarsu, su huce zafin da suka ɗauka akan zaɓe.
Na'am, to muna godiya, Allah ba zumunci dan Hausa.
To na gode.
Yawwa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Amin wa alaikum assalam. Malam Abdul Fattah da Malama Fatima da babban bako, kai tsaye kuna tare da SND daga jihar Kano.
To barka da SMD.
To a gurguje, Allah ya saka bako da alkhairi.
Amin.
Bari in kalli batu, kun tattauna batutuwa da dama.
Na'am.
Amma bari in fara da batu na tsaro. Idan muna cikin al'amuran ƙasa, ranar 18 ga watan wato ina ga Disamba ne shi wato ga watan Disamba, Oktobar shekara ta 2021, wato ministan ilimi, abin nan yaɗa labarai, ya faɗa wa duniya cewar a wa'innan jirage na yaƙi masu sarrafa kan da aka fi sani wato a A29 Tucano a 12 sun riga sun gama shigowa ƙasa ga baki ɗaya, kuma matani sun fara tura su can Arewa maso gabashin Najeriya. Yana ɗaya daga cikin irin wato nasarorin da aka fara samu na yaƙin da ake da 'yan ta'adda. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne ƙwarai da gaske. A cikin wannan lamari ne a shekara ranar 4 ga watan Janairu na shekara ta 2022 aka jiyo ministan shari'a Alhaji Abubakar Malami, duk jaridun ƙasa sun wallafa, yake cewar suna shiri tura waɗannan jirage zuwa ga wato yakan wato ɗan bindiga ɗin nan, ɗan bindiga daɗi, ɗan fashin daji. A shin tun daga wannan lokacin har kawo yanzu ba a kai lokacin da za a tura waɗannan jiragen ba? Duk jaridun ƙasa sun wallafa wannan ranar 4 ga watan Janairu, da kan shi ya fito wannan maganar malam, yake kuma suna duba wannan batu na yadda ake ta yadda kotu ta ce a ayyana wa'annan yan bindiga a matsayin ta'adda. To ya ilahi, har yanzu ba a yi ba. Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne matuƙa gaya, wato ɗauka cikin kamar al'amarin ba wani abu ba ne da za a damu da shi. Shi yaƙin sunkuru wani al'amari ne da sai a ɗauki lokaci mai tsawo ana yi. To amma kamar ta malam da yake a gari a ƙasa, a gari a ƙasan mana sai ba da ba cikawa a tura a yaƙe su mana. Ta ina ma za ka ce wani ya bindiga ta naira 150,000 ko 500,000 ya riƙe ya tunkari mai AK-47, ya tunkari mai bindiga da yake iya sarrafa ta ya harbo jirgi da abin da ya kama da haka? A wani dalili ta ina tana da wannan kayan aikin, kuma jami'an tsaron nan sun fito sun ce duk abin da suke nema an musu, ana musu kuma. To yasa ba za su yi abin da ya dace ba? Muna fata mahukunta za su yi abin da ya dace. Za mu koma ɓangaren tsadar rayuwa. Kamar da malam ya faɗa.
Muna godiya SMD. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Da wa muke tare kuma daga ina?
Sunana Alhaji Jibril daga jihar Plateau, Kwamfan Local Government.
To barka da shigowa, menene gudunmawarka?
Wato gudumawa na game da magana harkar siyasa. Tsakani da Allah, a abin da yake faruwa a gwamnatin Najeriya yanzu.
Na'am.
So tashin farko APC ba ta ga gwamnatinta akan ci gaba ba ne ba.
To akan me ta kafa?
Gwamnatinta akan magana akan hasada ne.
To.
Akan hasada ta kafa gwamnatinta. Da ta kafa gwamnatinta akan ci gaban Najeriya ne, wallahi wallahi ba za a samu damuwa ba. Mai gidanmu Yahaya Kwande, an hafa gwamnati da wata 3. Abin da Yahaya Kwande ya buɗe baki ya gaya ma Najeriya, ya gaya ma Buhari, ya ce Buhari ka aje hasada a gefe, ka fara ayyukan da yake damun talakawa da yake gabansu. An gaya ma Buhari, an gaya masa wannan magana, an gaya masa wannan magana, Buhari bai ji wannan maganan ba.
To.
A kowane lokaci idan aka taso maganar hasada ne, yau idan kana gwamnati kana ci gaba da gwamnati, muddin aka ganka da wani riga mai kyau wanda ya dace a jikinka, wallahi tallahi sai a ƙoƙari a ce a cire ka gwamnati. Da an kafa gwamnatin APC a yadda tsarin manufansu suke jiki, wallahi da mun ci gaba. Buhari ya mana kuka akan maganan fetur, ana cutar ɗan talakawa, an sa fetur ₦40, an cuci talakawa akan fetur ₦80, shi zai mai da shi ₦40. Buhari bai yi haka ba. Ya zo yana maganar su Indomi su wane ne duka, mun kalla haka mun ce to tabbas wannan bawan Allah yana da imanin da ya dace zai taimake ma mutane. Muka zo muka ga kuma ba mu ga wannan abin bai ke faruwa ba.
To.
Duk lokacin da ka kafa shugabanci, idan zaka ci gaba da shi a gwamnatin APC babu shi. To mu abin da muke roƙon injiniya, mun gode da zuwan shi da ya zo, kuma wannan shiri naku da kuke yi mana a ƙasar nan mun ji daɗin shi 100%.
To muna godiya.
Kuka ba mu damar mu faɗa ra'ayinmu. Amma ba ka isa ka faɗa ra'ayinka a waje a saurare ka ba. Amma kaga wannan abin da kuka fitar da wannan shirin nan, shiri ne wanda zai taimaki duk wani talaka a Najeriya. Kuma talaka in ya kalli wannan abin ya waye abin da kuke yin nan, babu abin da zai fi shi, ya fi jin daɗi akan haka.
Na to muna godiya jihar Plateau.
Ina godiya da abin da kuke yi, Allah kuma ya saka da alheri, kuma Allah sa ku gama lafiya.
Amin ya Allah.
Mana da alheri.
Amin ya rabbi.
To ina ganin saboda lokaci za mu ɗauki kira guda biyu, alabashi mu karkare shirin ba dawa shi ba mu ya faɗi na. Assalamu alaikum warahmatullah.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To da wa muke tare kuma daga ina?
Zuwa. Kana magana da Awwal Ilo na ɗan Bilki Komanda.
To barka da shigowa, ana can jihar Lagos ɗin ko an zo hutun sallah gida?
Ina nuna mu zo mu ci nama a Kano da jihar Shehu Mustapha.
To Allah ya sa.
Muna kallon ku.
To masha Allah, ina gudunmawar ka a cikin shirin?
Nake cewa ni a gaskiya duk abin da ake faɗa ɗin nan akwai shi, amma ka ga mu ɗin nan mun yi rubuce-rubuce, mun neman zaɓe na neman a zaɓi Buhari, mun sa kuɗinmu, amma a gaskiya ba abin da za mu iya cewa talakan Najeriya yanzu. Wallahi da yawa har da Allah idan suka kalle da na kalle suka faɗi magana shi zai zama kurma, saboda ba zan iya faɗa wani abu da zan faɗa ba wanda yake talaka da yake so gani a zahiri. Amma akwai abubuwan da aka yi ci gaba da dama, amma in ka gaya talaka tun da yana ji a jikinsa tsadar rayuwa, shi talaka ba mu yake so ya samu abin da zai fito ya samu ya cikin sauƙi, ba ajiya yake sun sa ta ajiya. To na farko dai a Najeriya ko kuma duk duniya, duk ƙasar da ba tsaro babu ci gaba. To Najeriya wannan shi ne shi mana daga nan dalilin kuma wannan rashin zaman lafiyar muka wancan da iya nan kawo namu. To namun matsalar ta iya kamar an ce su waɗanda suke mahukunta na gindin kamar rena suka yi, ko kuma akwai ciko da kwarkwata a ciki. Na biyu, wannan abun da yake faruwa na maganar tsaro har yau har gobe ina tambayar kaina, ina tambayar jama'a da mahukunta, duk da ake gane ɗan ta'addan nan ban taɓa jin yau an takure an ce wani yau ga wanda ya ɗauki nauyi ba. Za mu gansa an turo a bidiyo, za a gansa a labarai, amma har yau mahukuntan su kansu ba su taɓa yin wannan tambayar ba ne a gaya duniya. Har yau ba mu san mai ɗaukar nauyin su ba, kuma ana ke samun bindigogin.
Ko suna da kuɗin ne, ko idan sun yi kuɗin na kidnapping, ko waɗanda suke karɓar kuɗaɗen sa na mutane wa suke bawa? Wannan abubuwa ne na ɗan Najeriya ya tsaya ya duba ya nazari da kan kansa.
Na'am. To muna godiya, yaron ɗan Bilki Komanda.
Yanzu fatan da nake, Ubangiji Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allah kar ka ba mu da zaɓin.
Amin.
Allah mun baka zaɓi, ka ba mu zaɓin kanka.
Amin. Amin.
Ubangiji Allah, mun tuba laifukan da muka yi ma.
Amin.
Ya Allah, ka jibanci al'amuran talakan Najeriya. Allah ka kawo mana ɗauke, kawo mana wanda zai ji kai talakan Najeriya.
Amin.
Abun nan yana firgita yana tunani a rayuwa.
To, to muna godiya, yaron ɗan Bilki Komanda.
Zai koma 7,000. Ya ilahi, na talaka zai sa kansa, wani ba da 2,000 ba.
To muna godiya, muna godiya, Allah ba zumunci.
Ubangiji Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya.
Muna godiya.
Ina fatan godiya madalla, na gode.
To muna godiya.
Allah ya ƙara sutura, Allah ya ƙara ɗaukaka ban.
Amin ya Allah muna.
Ina so wata ku ɗauke ni hirar zo gwada.
To ba damuwa, duk wanda ka zo Abuja ka neme mu.
To shi kenan, ku kira mai gidana ma yana wa Saudiya, amma zan zo in so da shi in Allah dan kun kira ni.
To ba damuwa, insha Allah, muna godiya. To ranka da dai, kana da minti 1 da zaka iya cewa wani abu kafin mu karkare shirin.
To, minti 1 kacal.
Eh, minti 1 ne.
To alhamdulillah. A faɗaɗa daga Zaria ya ce yana son a bambanta tsakanin Peter Obi da Kwankwaso. To gaskiya minti ya bambance, minti 1 ba zai isa ba.
Wanda ya bambance da kansa.
To fata na dai talaka ya san muhimmancin ƙuri'arsa, ya yi ƙoƙari in bayi da ita ya je ya yi ta, in kuma ta ɓata ya je ya sabunta ta, in kuma tana nan ya kaɗe ta riƙe ta, don ita ce babbar makaminta.
Na.
Ɗan ta'adda yana amfani, yana gadara da AK-47, to wannan ƙuri'ar tasun tafi ƙarfin AK-47.
Na.
In ya yi ƙoƙari ya zaɓi mutanen kirki, ya fidda son zuciyar fati na sai ya ci, ya fidda son zuciya sai jini na ya ci, ya fidda son zuciya sai wanda nake so ya ci, ya mai da hankali kan son Najeriya, wa yake tsoron Allah, wa yake kishin Najeriya, waye Najeriya ke gabansa, sai ƙoƙari ya zaɓi mutanen kirki daga fati daban-daban. In suka zo za su abin da ya dace, sai bar wa saura Allah ya zaɓi mafi alheri.
To injiniya, muna godiya, ka kwararo bayanai, ga kuma lokaci yayi, duka-duka za mu dasa aya nan. Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan kuna biye da mu, kun da inda sharhin namu ya kasance a cikin shirin na sharhin jaridu wanda ya zo kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Sai kuma gobe dan Allah kama da misalin ƙarfe 9, a madadin shi bakon namu, wato injiniya Magaji Mamuran da ka sani da Yaya Gombe. Tare da fatan za mu ne cikin koshin lafiya, Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.